Yaron da ya faɗi ma matar General Muhammadu Buhari magana, aka yi tracking ɗin wayarsa, aka je aka ɗauko shi a inda yake. A ce yau ga bandit suna bidiyo, suna maganganu, suna raddi, amma tsawon shekaru a ce wai an kasa gano a ina suke.
Alaikum wa rahmatullah. Insha Allah ta'ala a yau za mu tattauna akan bayanan wasu malamai guda biyu. Akwai Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, akwai kuma Farfeso wato Isa Ali Ibrahim Pantami, tsohon ministan Najeriya. Yan uwa masu daraja, haƙiƙa akwai ma'ana, akwai fa'idantuwa dangane da waɗannan bayanai da waɗannan maluma guda biyu suka yi, wanda duk wanda ya saurari wannan tsokaci da za mu yi da sanya muku sautiyat da faifayin bidiyo, ku ji bayanan da waɗannan malamai suka yi, lallai za ku fahimci cewa Najeriya ba a ɗauko hanyar gyara ba dangane da abin da ya shafi tsaro a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, ko mu ce a wannan yanki namu na arewacin Najeriya. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, a yi haƙuri, zan sanya wato ainihin bidiyon waɗannan malamai a lokaci guda, kuma ba zan tsawaita bayani ba. A biyu na sa bidiyon su, daga baya zan biyo baya da ta'aliki insha Allah ta'ala. ‘Yan uwa masu daraja, mu sani wannan shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ba ɗan arewa ba ne, ɗan Lagos ne, kuma bai yi alkawari wa ɗan arewa zai kawo masa tsaro ba, bai yi alkawari wa ɗan arewa akan komai ba. Kada mu manta, namu Janar Muhammadu Buhari shine namu ɗan arewa, bal ala ra'sihi ma a garin da aka haife shi ana wannan ta'addanci, wato jihar Katsina. ‘Yan uwa masu daraja, ku kalli wannan bidiyo kuma ku saurara da kunnen basira, kuma ku yi adalci. Idan Buhari bai kawo tsaro, bai yi iya bakin ƙoƙarinsa ba a lokacin da sojoji, shi tsohon soja ne, suke kwance a cikin bariki ake ta kashe mutane, bai zo ya yi wani abin da ya kamata ba, ake koran mutane a garuruwansu, ake sace musu kaya, to ina ga shi Tinubu? Bai yi alkawari akan wani abu ba wa ɗan arewa, kuma ba ɗan arewa ba ne, kuma ba tsohon soja ba, ballantana mu ce yana da wani idea akan abin da ya shafi hidiman tsaro da jami'an tsaro. Amma a saurari bayanan Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun wanda ya yi kan taɓarɓarewan tsaro. Shi kuma Professor Pantami ya yi bayani ne kan yadda za a gano inda waɗannan 'yan ta'addan suke, wanda wannan al'umma sun riga sun sani, an san yadda suke, ko an wahalar da al'umma wajen su je su yi wato ainihin NIN da waye-waye, a yi waye verifying da sauran abubuwan da za a yi tracking. Wallahi ko yaya ne, wanda insha Allah ta'ala kuma a cikin wannan bidiyo zamu, a ƙarshen wannan bidiyo, idan kun daure kun kalla da gaske, za mu kafa muku hujjan an san inda suke, kuma da iya kama su, kamar yadda Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun ya ce rubutu wani fa yayi a jihar Jigawa, aka je aka nemo shi, aka kamo shi, aka gurfanar da shi, aka zane shi. Ga wa'innan bidiyo ma suke yi su watsa, kuma suna social media. Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya. Ga takaitaccen bidiyon nan, insha Allah ta'ala ta'aliki zai biyo baya.
Faɗa bisa ga experience cewa in dai za a yi aiki da database na NIN da SIM registration, I still insist, babu wani barna da za a yi na tsaro da ba a san waye ba, ko ba a san ina yake ba, in ba a san shi wane ne ba. Na sha faɗa ba once ba, shekara 5 ina maimaita maganar nan, kuma na sha rubuta takarda na tura wa jami'an tsaro, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. Allah ne shaida. Aikinmu duka da muka yi bai shafi tsaro ba, amma dai mun tabbatar da mun yi providing database. Database da muka yi don a taimaka tsaro, zuwa ran da muka kammala aiki muka tafi, na bar sama da mutum miliyan 100 a Najeriya da na musu rijista a database, kuma mutum miliyan 61 ni na yi shi gaba ɗaya a cikin ƙasa da shekara 3. Kuma a shekara 13 mutum miliyan 39 na samu, amma sanda na yi achieving sama da mutum miliyan 61. Me duka manufar? Don a samar wa masu tsaro wani irin platform da za su yi aiki da shi wajen magance wannan. Ana sace Sarkin Gobir, ba da labari, bidiyonsa ne na dawo gida yara ke nuna min, wallahi na ma gagara gani. Kawai na ga rigarsa da jini na gagara. Abinda na yi na farko shine da gaggawa na mutane biyu da na san suna harkar tsaro, Na ba su shawari cewa ina ga in an yi kaza da kaza da kaza, ba sai na bayyana ba, saboda al'amari na security ba kawai na ke faɗa ba. Ina da yaƙinin ko ba a san suwa suka yi ba, to tabbas za a san ina ne location ɗinsu. In ku aka sani, to da ikon Allah za a iya zuwa a kama su, ko da ba san suwaye ba, kuma ko da da wayarsa suke aiki. Kuma wannan mun sha yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, a takai a rubuce na yi hana gaji. Allah Ta'ala shine shaida. Abin da aka yi don Allah, Allah ɗin ya sani. Akan a samar da SIM and NIN registration, an yi barazana ga rayuwata, wallahi ba zai irgu ba. Wallahi akan kada a yi, nace sai an yi. Ai a February 2020 akwai wanda har rediyon BBC shiga ya yi barazana wa raina, ko na fasa ko in daina. Na fasa? Ba fasa ba, kuma an yi. Wannan harkar don a samar wa Najeriya, Allah ya sani, wallahi al'azim, hatta rayuwata na haƙura da ta a lokacin. Wallahi na haƙura, don ina to hatsarin shine ga abinci an samar, masu cin abincin sun ƙi ci. Wannan yana damuna kullum a zuciya da kuma ba yau abin ya fara ko jiya ko shekara ɗaya ba, ya faru shekaru da dama, kuma ina faɗa, Allah shi ne shaida. It's really, really most unfortunate. Ina da yaƙinin har a yanzu in za a yi leveraging wannan database ɗin, waɗannan matsalolin, in dai masu laifi ne, ina da tabbacin kashi 97 cikin 100 ba za su sha ba, insha Allahu ta'ala. Muna ƙara aiki da dama, muna tunatarwa cewa a yi aiki da shi. Waɗanda kuma suke filin daga, 'yan sanda, sojoji da sauran jami'an tsaro, talakawa, talakawa, a yi ƙoƙari ya zama albashinsu da allowances na isa gare su. Yana da matukar muhimmanci. Kuma a kyautata aikai na tsaro ta inda zai zama duk wanda yake filin daga yana da tabbacin idan ya rasu iyalansa ba za su lalace ba. Yana da matukar muhimmanci, saboda in ba encouragement ga wanda suke field, za a ci gaba da samun matsala. Jami'an tsaro, muna addu'a Allah Ta'ala ya taimake su, ya ba su nasarar magance waɗannan matsaloli na insecurity. Dukkan wata matsala, Allah ya ba su ikon magancewa a cikin
Yaushe za a ce yaron da ya faɗi ma matar General Muhammadu Buhari magana, aka yi tracking ɗin wayarsa, aka je aka ɗauko shi a inda yake, a ce yau ga bandit suna bidiyo, suna maganganu, suna raddi, amma tsawon shekaru a ce wai an kasa gano a ina suke? Wani irin shashanci ake yi? Yanzu dubi da aka fito yin zanga-zangan nan, dubi yadda aka yi providing ɗin jami'an tsaro a jihohi. Ashe muna da irin wa'innan jami'an tsaron, sannan kuma ake bari ana wannan ta'addanci. Yanzu haka a nan cikin gidana akwai 'yar uwan matata tana nan, ta fito ran nan daga Sokoto za ta zo nan Kaduna. Sun zo nan wajen 'Yan Kara, sun zo wajen Tsafe kafin 'Yan Kara, aka ce an tsare hanya wajen awa 3 ba wucewa. Babbar hanya irin wannan, wadda babbar hanyar nan ta haɗa Sokoto, Zamfara, Kebbi, har ƙasar waje, a ce 'yan ta'adda su zo su yi awa 3 su tsare wannan hanya, kuma jami'an tsaro na ƙasan nan, amma a kasa tayar da jirgin sama ya zo ya yi diran mikiya a gurin nan a yi maganin su, kuma duk muna da su. To haka fa za a yi mana. Kun ga yadda aka yi masu Tafawa Balewa, aka kashe Tafawa Balewa. Bayan an kashe shi, aka ɗaura shi a Land Rover ana jan shi a ƙasa. Haka aka zo aka kashe Sardauna a nan Kaduna. To haka za mu zauna? Ai in wata ƙasa ce yau, yanzu daga kashe Mai Martaba Sarkin Gobir nan da aka yi, in wata ƙasa ce, daga wannan ranar jami'an tsaro na Najeriya gaba ɗaya, za Chief of Army Staff da ainihin shugabannin DSS da na 'yan sanda, za a kira taro na gaba ɗaya, a zauna a ce me ke haifar da wannan, kuma wace hanya za a bi a magance wa'innan matsaloli. Yanzu yau idan shugaban ƙasar Najeriya yana so a kawo ƙarshen 'yan bandit ɗin nan, ya kira Chief of Army Staff, Chief of Defense Staff, Director na DSS na ƙasa, Inspector General of Police da duk wani jami'in tsaro, ya ce sati 2 kawai na baku, sati 2 na baku, ɗau mataki akan rashin tsaron nan da ke faruwa a Najeriya.
In ba a ɗau mataki ba, zan canza wasu daga kan mukaman nan, mu ɗora wasu. Wallahi kafin sati 2n nan sai an girgiza ƙasar nan. Saboda haka gaskiyan magana, dole sai mun tashi tsaye akan wa'innan, kowa ya ba da irin tashi gudunmawar da zai.
Allah ya saka wa waɗannan maluma da alkhairi, musamman shi Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun ya yi bayanai masu ma'ana. Kuma ita gaskiya duk inda ta fito akan karɓe ta, kuma ita gaskiya akan faɗe ta don Allah, akan faɗe ta don wani manufa ko ta adawa ko wani abu makamancin haka. Wannan magana da na yi ba yana nuna ina ishara da Sheikh Yusuf Sambo ya yi magana ne don adawa ko wani abu ba, a'a. Sa'annan ita gaskiya ko da daga bakin sheɗan ta fito, sunanta gaskiya. So malam ya yi gaskiya a wannan bigiri, kuma alhamdulillahi muna kyautata wa malam zato, baya daga cikin maƙaryata daga cikin malamai, domin a cikin malamai ma akwai maƙaryata. Bayanin da malam yake yi dangane da abin da ya shafi tsaro, kan cewa akwai wani yaro da ya yi ba daidai ba, aka je aka bi duk inda aka bi aka zaƙulo sa. To su waɗannan 'yan ta'addan fa. So abin da nake cewa, ko malam ya sani ko bai sani ba, waɗannan gwamnati sun ta san inda waɗannan 'yan ta'adda suke, kuma gwamnati tana da jami'an tsaro, sojoji, 'yan sanda da duk sauran jami'an tsaro, wanda sojoji kawai sun isar wa sharrin waɗannan tsirarun 'yan ta'addan. Kwana nawa ne, minti nawa ne? Sojojin Najeriya duk shekara ana eban sojoji a Najeriya, duk shekara ana eban sojoji, kuma akwai tsofin sojoji wanda sun ƙware a ɓangaren aikinsu. Don me za a bar su suna kwance a cikin barrack, ana ɗeban kuɗi na gwamnati ana biyan su duk wata? Me amfanin su? Me amfanin sojojin? Kuma an san inda 'yan ta'addan nan suke, an san jejin da suke. Wanda a cikin bayanan malam ya buga misali da wata daga cikin 'yan uwan iyalinsa kan cewa tana tahowa daga Sokoto za ta zo Kaduna, waɗannan mutane 'yan ta'adda suka tsare hanya. Bayan sun tsare hanya kusan awa 3 suna operation a wurin, ina sojojinmu suna kwance a cikin barrack? Saboda haka waɗannan mutane, abinda al'umma suke yawan faɗa, ake yawan faɗa shine jami'an tsaro sun sai gwamnati ta san inda suke, kuma in gwamnati a yau ta ɗauri aniyar kawo ƙarshen su, biiznillahi za ta karya su, domin su ba su kai kwatankwacin ƙarfin da gwamnati take da shi ba. Shi yasa akwai wani ɗan siyasa da ya wani magana, mutane suke buga wato ainihin hujja da maganansa kan cewa duk wata tashin hankali ko rikicin da ta wuce awa 24, to da hannun wasu daga cikin gwamnati suna da interest akan abin, wanda su kansu jami'an tsaron a cikinsu ana tsammanin manyansu akwai wanda suke da interest, suke son abin ya ci gaba domin samun kuɗaɗe. Su ji tsoron Allah, in ma ya tabbata haka ne, su ji tsoron Allah, su abin da ya dace, domin ana zuda jinin mutane, ana kashe rayukan al'umma. Gashi har ya fara zuwa kan manyan mutane, sarakuna. To duk abin da ya taso daga ƙasa fa sama dai, kai da kake ci da wannan abin, wata ran ya zo kanka. Allah ya kiyaye, Allah ya sauke. Daga ɓangaren kalamai ko bayanai da Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami hafizahullah yayi bayani kan matakin da za a ɗauka na menene hidiman technology na ilimi, ta hanyar da za a bi a gane inda suke, tunda suna amfani da network, suna posting, suna yin bidiyo, suna sa layi a cikin wayansu, har suna kiran waya su ce a kawo kuɗi, ana waya da su, amma a gagara kama su. A'a, ba a ga daman a kama su bane. Kamar yadda shi Prof Pantamin yayi bayani, Akwai hanyoyi da za a bi a kama su, amma ba a bi ba. Wannan yake nuna mana cewa maganan da wasu suke yi fa zai iya tabbata, akwai masu interest. Dalili ko shine, a cikin bayanan da na ji Professor Pantami yana yi, yana cewa a lokacin da ya yi yunƙurin kowa ya sabanta layin shi, ya haɗa layin shi da NIN ɗin shi, a san shi, a san details ɗinsa, ta yadda duk abin da ya za a iya kamo shi kai tsaye, an kuma san da layin. Ya ce ya fuskanci barazana sosai kan wannan, kuma ya ce sai an yi, sai ya yi, ya ba da rayuwar shi ko da zai rasa ransa. An mai barazanan kisa da sauran barazana, amma Malam Pantami ya ce lallai sai an yi wannan. Kuma da aka yin an ba abin da za ka gane siyasa ne, akwai siyasa a cikin lamarin. Shi ya zo da nufin gyara game da ɓangarensa, game da abin da ya shafi tsaro, amma yaya ya yi tasiri? A kullum abin ƙara ta'azzara yake yi. Wanda insha Allah ta'ala, kamar yadda muka faɗa a ƙarshen bidiyon nan, za mu kafa hujja in mun samu dama da bidiyon 'yan bandit ɗin nan, 'yan iskan nan da suke yi, suke yaɗawa a social media. Allah ya kiyaye, Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya. Amma lallai akwai gyara, kuma waɗannan malamai sun yi gaskiya, sun faɗi abin da yake daidai ne. Allah ya saka musu da alkhairi. Yan uwa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha mai tarin albarka, idan kun kai har yanzu ba ku yi subscribing ba, ku yi subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addinin mu da rayuwar mu gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum.